Da sake kasancewa da ku a wannan shirin namu wanda yake tattaunawa da shuhuran mutane wanda suka yi fice ta fannin kasuwanci, aikace-aikacen gwamnati. Sannan wannan shirin namu yana tsunduma wajen gano tattalin arzikin ƙasa kamar noma, kiwo, gwangwan fawa da dai sauransu. Assalamu alaikum, ranka ya daɗe, barkanmu da sake saduwa da kai a cikin shirinmu. A yau shirin namu ya yi nasarar tattaunawa da ciyaman ɗin ƙungiyar masu hada-hadar kasuwancin kaji na Abuja. Ranka ya daɗe, masu kallo su ji sunanka da matsayinka da ma takaitaccen tarihinka.
Sunana Murtala Ahmad, ni ne chairman na masu kaji nan kasuwan Karu Market, kuma vice chairman na masu kaji na Abuja gabaki ɗaya, financial secretary na ƙasa na masu sana'ar kaji gabaki ɗaya.
Ranka ya daɗe, menene sana'ar kaji?
To, sana'ar kaji wata sana'a ce wadda ƙaramar sana'a ce wadda wasu mutane suke renawa, amma kuma sana'a ce wadda take da matuƙar albarka a cikinta idan masu yin ta sun san yadda ake yin ta.
Wane irin nau'in sana'o'i kuke yi a wannan kasuwar mai albarka?
To, muna yin nau'in sana'o'i a wannan kasuwar da yawa. Babu irin kasuwancin da ba ma yi, abin da ya shafi harkoki na abinci da kuma harkan kaza da harkoki irin na kayan miya, su tumatur, tattasai, attarugu, su cabbage, carrot, ba irin kayan da ba ma sayarwa a wannan kasuwar. Domin an san wannan kasuwar ta shahara akan sayar da kayan abinci ne gabaki ɗaya.
Ranka ya daɗe, wane irin tasiri wannan sana'a take da shi wajen tallafawa matasa, musamman ma na arewa?
To, wannan kasuwanci yana da matuƙar tasiri sosai, musamman da a ce gwamnati tana tallafawa mutane waɗanda suke yin ta. Domin tasirin kasuwan nan shine idan Allah ya sa ana kasuwanci, ka iya harkan saye da sayarwa na kaji da kuma yanda ake noman su, to gaskiya akwai albarka a ciki. Sai dai akwai buƙatar tallafi na ɓangaren abin da ya shafi gwamnati. To gaskiyar magana ba a samun tallafi daga ciki, shi yasa ake samun naƙasu daga ciki.
Ranka ya daɗe, a wannan gidan adadin matasa nawa ne suke cin abinci a ƙarƙashin ka?
To, gaskiya a wannan gidan muna da aƙalla mutum 260 waɗanda suke aiki na leburanci ɓangaren cin abinci, banda masu gidajensu waɗanda suke kawo kaya.
Ranka ya daɗe, a kan kanka adadin matasa nawa kake tallafa da wannan sana'ar?
To, gaskiyar magana ina ga akalla ni ba a kasara ba waɗanda ke cin abinci a ƙasa na sun kai mutum 45 a kullum waɗanda ke ci a ƙarƙashina.
Wane irin nasarori ka samu da wannan sana'ar?
To, gaskiya a wannan sana'ar mai albarka ba irin nasara wadda ake nema wadda ban samu ba a cikinta, domin a ciki na yi ginin gida, a ciki na yi aure na farko, ciki na yi aure na biyu, da 'ya'ya da makarantansu da komai. Duk waɗanda nake tallafawa, nake da motoci na ɗaukan kaya da motoci na shiga, duka a cikin wannan sana'ar tamu mai albarka. Sa'an nake tallafawa iyaye da 'yan uwa gabaki ɗaya.
Kafa wannan ƙungiyar, wani irin taimako ta yi wa wannan sana'a? Ta ya kuke magance baza gurbi a wannan sana'ar?
To, gaskiyar magana wannan ƙungiyar tamu ta taimaka wa matasa da yawa, musamman waɗanda ba su san ciwon kansu ba, ko kuma waɗanda rashin karatu ne da ilmantarwa yasa suke cikin wasu harkoki suka zama bara gurbi, waɗanda ba san me suke yi ba. Domin a wannan kasuwancin namu akwai nasarori da muka samu da yawa wanda ya shafi ɗaukan matasa. Kan mu ɗauki mutum dole sai mun san wane ne shi, daga ina ya fito. Sa'an nan mun gwada mai irin tarbiyya wadda take akan turba ta ƙasa ga baki ɗaya, na ba a yarda da kaza ba, ba a yarda da kaza ba, duk abin da ya saba ma doka na ƙasa wanda ba mu amince da shi ba. Sa'an nan mu ɗauki mutum mu saka shi a cikin kasuwancin mu. Sa'an nan za mu cike mai fayil da komai nashi da inda ya fito, saboda halin rayuwa na in an samu matsala ko wani rashin gaskiya ko kuma wani abu wanda ana neman shi wanda ba fatan haka muke ba. Gaskiyar magana a ƙarshen wannan sana'a mun ladabtar da mutane da yawa, mun samu ci gaba, domin a cikin wannan sana'ar tamu ya kai ga har mun sayi gida wanda muka buɗe makaranta da ɓangaren lafiya, wanda a cikin wannan kasuwancin namu duk wanda ya ɗan samu wani ɗan ƙaramin ciwo kamun aje babban asibiti, akwai ɓangaren da muke da shi na ɓangaren lafiya wanda ake ɗan treating ɗin mutum kamar first aid kamun aje ko ina. Sa'an nan waɗanda ba su da jari da yawa daga cikin mun jawo su mun sa su ɓangaren kamar abin da ya shafi harkar mota, wanda ya kamata a kai makaranta kuma na boko mun kai su, in sun dawo su zo su ci gaba da kasuwanci. Wannan shine nasarorin da muka samu a ɓangaren matasa.
Ko akwai wani shiri da kuke yi na kare haƙƙin members ɗinku da ake cin zarafi ko ake masu bisa rashin adalci? Me yafi baku matsala a wannan kasuwar?
To, gaskiya abin da ya ba mu matsala a ciki shine rashin goyon bayan gwamnati, saboda wani lokacin sometime mu muna iya ƙoƙarin mu gurin tun daga sayan kaya, abin da ya shafi a nan mutum ya zo da ko kaza ƙwaya ɗaya ne, sai mun yi bincike na diddigi tashi ce ko ba tashi ba ce. Kuma idan muka je gidan gona, haka zalika mun samu damammaki da yawa wanda mun sha kama barayi wanda daga gidan gona misali, amma idan muka je muka kai, wani lokacin sai ka ga kamar ba da daɗewa ba sai ka gani an sake su. Ba a ɗaukan tsatsauran mataki irin yadda muke iya ƙoƙarin mu gurin ganin cewa mun magance bara gurbi. Wannan abun namu ya samu kai koken mu har gurin Commissioner of Police na FCT, wanda gaskiyar magana a lokacin da muka je babu Commissioner of Police, akwai mataimakiya, wadda wannan mataimakiyar Hawa Ibrahim ta taimaka mana sosai, ta bamu gudunmuwa, kuma tana bamu gudunmuwa duk sadda abu ya taso in muka kira ta, tana iya ƙoƙarin ta. Allah saka mata da alkhairi. Sannan akwai wasu ire-iren manyan jami'ai wanda duk sadda abu ya taso, gaskiyar magana suna bamu gudunmuwa yadda ya kamata. Amma majority inda muke samun matsala daga jami'an tsaro na ƙasa-ƙasa ne, su ne ba su ɗaukan mataki yanda ya kamata. Su kuma manyan majority ayyuka ya musu yawa, shi yasa ba ma matsa musu da kira ko kuma a takure su akan lallai sai sun mana abin da muke so. Wannan shine ƙalubale wanda muka yi fuskanta a ɓangaren kasuwancin mu.
Wace shawara za ka ba matasa ga masu shaye-shaye da ƙwayoyi?
To, gaskiya shawara da zan ba su, daidai gwargwado duk wanda ya sanni a wannan ward namu na Karo, matasa da masu shaye-shaye, iya daidai gwargwado mu muna jawo su mu sa su cikin kasuwanci kowane iri. Kuma shawara da zan ba su shine mutum da ya tsaya yana shaye-shaye ko yana ɗauke-ɗauke, gara ya tsaya ya nemi nashi, ko da roban pure water ne zaka ɗauka a kanka, ya fi maka kwanciyar hankali, domin zaka ci abinci cikin kwanciyar hankali, zaka yi mu'amala cikin mutane cikin kwanciyar hankali, ba tare da ka tsaya wani ɓoye-ɓoye ba akan a ce kana zuwa kana ɗaukan kayan wani ne ko ya yake. Wannan shine shawara ta ga matasa. Sa'an nan ni karan kaina kusan ƙoƙarin da nake, duk matasan da muke tare da su a kullum nakan jawo su a jikina, nakan gwada musu irin wannan abun. Sa'an nan shawara ga wasu manya waɗanda suke da dama, kaman kyama da suke gwada ma waɗannan matasan masu shaye-shaye shi ke sa suke yin wasu abubuwa. Amma jawo su a jiki ka gwada mutum hanya ta gaskiya, wani rashin ilimi ne yasa yake yin waɗannan abubuwan, amma da zaka jawo shi a jiki ka ɗora shi akan hanya, sai ka gani cewa ya hau kuma ya zan mutum, ya gyara abubuwan da yake yi. Wannan shine shawara ta akan matasa da sauran masu dama.
To, wace shawara za ka ba matasa masu son shiga irin kasuwancin ku?
To, shawara da zan bayar shine duk inda mutum yake ya tsare gaskiya, saboda gaskiya ita ce mataki na nasara. A wannan kasuwanci namu yana da albarka matuƙa. Sa'an nan idan mutum ya tsare gaskiyan shi a ciki, yakan samu amfani a ciki da alheri sosai, kamar yadda na gaya miki a karan kaina. Saboda rashin gaskiyan nan ita ce take haifar da matsaloli. Mutum ya ga yana matashi, mutum ne zai yarda da kai ya baka kaya kamar na miliyan 1 ko 500,000, sai ka ga ka siyar kai ka samu naira 10,000 ko 20, sai ka ji kyamar ka cire kuɗin shi ka maida mishi, sai ka ga a bari ka zalunce shi naira 50,000 ko 100, ka ce mai ga kaza saura kaza, ko an yi asara ko wani abu makamancin hakan. To, yin wannan rashin gaskiyan shi ke sa wannan asaran da ka kira sai ta biyo ka. Wannan shine shawaran da zan bayar. Idan mutum ya tsare gaskiya, duk mai niyan shigo wannan sana'ar tamu, insha Allah in shigo zai samu nasara idan shigo da gaskiya.
Ga ka ciyaman a wannan kasuwar kuma overall, kowane jan hankali za ka yi mambobin ku?
To, jan hankali da nake wa membobin mu kullum kamar shine da na faɗa miki cewa su tsare gaskiya a duk inda ka tsinci kanka. Idan ka tsare gaskiyarka, za ka zama mai nasara a rayuwa. Sa'an nan mutum ya zama mai tanadi, kada ya zama cewa kana samun naira 5,000 kullum misali, ya zama cewa kana kashe naira 3,000. Idan Allah ya kaddara kana samun naira 5,000, to ya kamata ka yi haƙuri ka kashe naira 1,500 ko naira 1,000, domin baka san abin da gobe zai yi ba. Saboda duk sanda ka yi asara, baka da wani wanda zai maida maka da wannan asarar da ka yi. To, idan Allah ya kaddara cewa ka zama mai tanadi, ko da asara ta zo ta shafe ka, ba za a gane cewa ka yi asara ba. To, a cikin ƙanƙanin lokaci sai a gane cewa ka maida. Wannan shine jan hankali na akan members.
Wani fatan alkhairi za ka yi ga abokanan sana'arka da ma mutanenmu na Arewa?
To, ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kasancewar mu 'yan Arewa an san mu dama mu jajirtattu ne kuma masu ƙwazo akan neman na kansu. To, ina yi wa kowa fatan alkhairi da ya ƙara tsayuwa tsayin daka akan neman na kanshi, kuma akan abun da aka san mu da shi na tsayawa da jajircewa da neman halak. Ya kamata a ce lallai mun tsayu akan wannan abun, ba wasu abubuwa aka san haka ba.
Ga mai son mu'amala da kai, ko akwai ta inda zai same ka ko lambar wayarka?
Eh, ga wanda yake so yin mu'amala da ni, abu ne mai sauƙi. Akwai number waya na, sannan akwai office address namu na nan Karu Market. Number waya na shine 070 68 62 52 67. Wannan shine number waya na.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda hirarmu ya kasance da Alhaji Murtala Ahmad Karu Market, ciyaman na masu kasuwar kaji Overall. Ranka ya daɗe, mun gode sosai.
To, godiya nake, Allah saka.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke ɗanta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM.
Matsayinka?
Matsayina na treasurer na sana'ar kaji a Karu Market.
To, ga ka matashi, aka ka faɗa wannan sana'a?
Eh to, ai ita wannan sana'a gwargwado alhamdulillah. Saboda da ka zauna baka da sana'a ka gwanda ka nemi harkoki. Alhamdulillah, a wannan sana'a na daɗe a ciki, na kai more than 20 years a cikin, shekara 20 ina wannan harka. Alhamdulillah, kamar yadda Ina da aure.
Kana da aure kuma?
Ina da yara huɗu. Ni ma Abuja zuwa ne. Na zo daga Sokoto ne. Har ga Allah, kamar yadda ciyaman ya faɗa, gaskiya gwargwado alhamdulillah mun samu ci gaba da yawa. Ni na yi vice chairman na wannan ƙungiya, daga baya kuma na dawo ma'aji. Alhamdulillah, mun haɗu da ƙalubale da yawa a wannan harkar tamu. Amma alhamdulillah yanzu gaskiya gwargwado da yake kai na daɗa wayewa, muna wayar musu da kai sauran matasanmu waɗanda ma ba su da harkoki da ƴan uwanmu na can waɗanda suke a Sokoto da sauran ƙauyuka, muka ɗauko su muke zuwa nan da su. Saboda mu a wannan harkar tamu akwai department department da yawa. Akwai abin da ya shafi ɓangaren yanka, akwai abin da ya shafi ɓangaren dako, ɗaukowa kenan da mahaucuka, ka je gidan gona ka ɗauko. Akwai abin da ya shafi ɓangaren supplier waɗanda za ka iya zuwa ka yanka ka kai frozen chicken ko a kai hotel. To akwai abin da ya shafi kuma ina ganin kamar yaranmu, sannan akwai abin da ya shafi masu yanka da masu figa. Kaga duk sana'a ce da yake a cikinta tana da kashi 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 kashi, ya kai kusan abu kamar 10 ma zan gaya ma. Alhamdulillah, kuma dukkan mu kowanne ka samu ka shiga, in Allah da in dai za ka iya samu abin da ka kai bakin ka.
To, a matsayinku na wannan ƙungiya, ku duk yawancin ku matasa, wani ƙoƙari kuke na zamanantar da wannan sana'a ta koma kasuwar zamani?
Alhamdulillah, gwargwado ai zamantarwa a gurin mu ma in Allah da a Abuja kusan majority masu harkar kaza mu nan Karu Market a gurin mu sun fi gani. Istafin yanzu a inda kake magana da ni nan ofis ɗinmu ne na masu kaji. Insha Allah ina ganin idan za ka yawata a Abuja ba ko ina ne za ka je ka samu irin haka ba inda ake sayar da kaza. Alhamdulillah, kuma shi ciyaman namu na masu kaji ya gaya ma shine vice chairman na masu sana'ar kaza duwan Najeriya ma. Ba komai ya kawo haka ba irin jajircewa. A lokacin da muka zaɓe shi mu ma ba wurin nan ba haka yake ba. Jajircewa ce lokacin da muka zaɓe shi muke ganin shine ƙarami a cikin mu, shine mai ƙananan shekaru ma a cikin mu duk da ake ganin matasa. Amma zaɓen sa sai kawo wani ci gaba wanda da ba mu da shi. Ci gaban nan shine ya kawo har Allah ya kawo masa matsayin da a Najeriya ma aka san shi ba a Abuja ba, har aka ba shi vice chairman na masu sayar da kaji da wannan Najeriya ba ma Abuja ba.
To, wannan kaji daga ina ake samar da su?
Kaji mu muke kawo su daban-daban. Abin da ya shafi kaga kaza ba kala ɗaya ba ne. Akwai kaji na agric, akwai kaza ta gida. Abin da ya shafi kajin gida muna kawo su daga Plateau State ko kuma Taraba State ko Kaduna ko nan Niger State, dai baya wuce nan. Abin da ya shafi shi kuma agric, kaga kaji ne kamar kajin noma. To gidajen gona suna da yawa a Abuja gaskiyar magana. Mukan yi da muke ɗauko kaza agric daga Jos, irin mai kwai ɗin nan kenan. To lokacin da ba mu samu ci gaba ba kenan a Abuja na faɗuwar gidan gona. Amma a yanzu alhamdulillah sukan yi su suke zuwa, mu muke kiran 'yan Jos da 'yan Lagos da 'yan Port Harcourt, muke ba su kaza a nan a Abuja.
Samuwan cewa a yanzu gaskiya alhamdulillah Abuja akwai wadatattun gidan gona wanda wannan noman da ake a Abuja ya ishe mu har sai mun kira na wani da su inda muke babba su kaza. Alhamdulillah.
To alhamdulillah, yanzu gashi mun shiga yanayi na buƙatar kaji, azumi da sallah. Wanne albishir da tallatawa kwastoma ku wannan kasuwa taku?
To alhamdulillah, gwargwado insha Allah rabbi, daman tun kafin azumi shi kasance mun zauna mun yi ta tattauna da manya-manyan jami'anmu da masu sana'o'i irin namu da masu gidajen gona akan a ga an kawo sauƙi, saboda yadda al'ummar musulmi za su samu sauƙi na rayuwa game da azumi, saboda abu ne wanda ya shafi kaza. Duk mai azumi wanda yake da wadata yana buƙatar in lokacin shan ruwa in Allah da a ci ya ɗan yi amfani da kaza. Ta dalilin haka yasa gwargwado muka sauke farashi, gwargwado akwai sauƙin farashi.
Ko kwai.
Dan yanzu in zaka je gwargwado kaza da muke sayarwa satin da ya wuce 10,000 ko 8,000, yanzu in zaka je ka bincika akwai sauƙin 1,500 ko 1,000, wasu ma har 2,000. Abin da ya shafi kaza gida kenan, kana iya samun sauƙi har na 2,000, saboda gwargwado mun bi faɗakarwar malaman da suke ja mana kunne a kai tun kafin haka. Mun kushe sa muka tara meeting, muka dan tattauna da sauran jama'un mu saboda samun sauƙi a kai. Alhamdulillah an ba da haɗin kai gwargwado.
Kuma
Su ma masu gidajen gonan mun kira su, mun zo meeting da su akan haka, kuma sun fuskance mu kafin azumi. Kuma Allah ya taimaka, yanzu da muka je siyan farko na azumi mun ga lalle sun yarda da abin da muka yi, mun samu sauƙi gaskiya. Dan sauƙi ne da ka ji na gaya mana irin 1,500 zuwa 2,000 mun same su a masu gida.
Kuma wannan ragin farashi yana na har sallah insha Allah.
Allah da har sallah sai an sallaci insha Allah.
To ga mai son sabis ɗinku ko kaza yake so a kai mai gida figaggiya ko wani abu, ta ya zai iya samun ku a
Za a samu, muna da compliment card, akwai wanda muka aza a WhatsApp, akwai su a Facebook, akwai yaran mu da yawa wanda suke abun nan. Instagram kuma chairman shi kan shi yanzu ya gaya muku duk a lokacin da ake buƙata. Wannan abu ne ma mai sauƙi, mun ma kusan ka kira mu online.
To faɗi mu ji.
Eh, saboda To alhamdulillah, duk lokacin za ka kira mu akwai lambobin mu a WhatsApp, Instagram da sauransu, za ka iya samu.
Faɗi, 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 faɗi mu ji.
Za ka iya, akwai wanda muke da mashushuka irin masu wannan kwantena da a duk inda kake a cikin garin Abuja, in ka communication da mu za mu yanka mu ba su da lambobin su da compliment card, za su kai maka har gida.
Akan wace namba?
Akan wa'annan lambobin da kake ciyaman namu ya ba wannan din.
To shi kenan. To mun gode.
Akan su ne za a nemi insha Allah.
To mun gode. To mun gode.
Sunana Abdulkadir Ibrahim, ni ne ciyaman na masu yankan kaji a Kawo Market, kuma ni ne auditor na babban ƙungiya.
Ranka daɗe, ya aka ka fara wannan sana'a?
Wannan sana'a gaskiya na ɗan lokaci ina ita. Ba zan manta ba, na fara sana'ar nan tun 2002, lokacin ina secondary. Kuma ina alfahari da wannan sana'a. A lokacin ina secondary, duk aka samu hutu zan zo in yi wannan sana'a tawa, kuma duka abubuwan da ake buƙata wanda ɗan makaranta zai saya da secondary da shi ta hanyar wannan makarantar. Kuma Allah ba ni nasara, irin sashen omo, man shafi, manja, shinkafa da gari da komai dai irin abubuwan da student ke buƙata. To idan na zo ne wannan sana'a kamin hutu ya kare kuma na hada gaba ɗaya, alhamdulillah, in na je har wani hutu ya kare zan iya riga wani saura kuma sai in bama wasu, kuma sa'ilin in sake da waya da aka samu hutu.
Ranka daɗe, a nan garin Abuja kake ko daga wani garin ka zo?
Ni mutumin Zamfara ne, ina Zamfara State kuma Maradun Local Government. Allah ya kaddare ni kuma ta hanyar wannan kasuwanci na yi secondary, ta hanyar wannan kasuwanci na yi College of Education Maru. Bayan haka kuma na yi Abdu Gusau Polytechnic. Bayan na ƙare, sa'ilin Allah ya kaddare na dibi cewa sana'a tana da muhimmanci domin ita ta cikinta. Kuma sai na zo ne aure nan garin, kuma tare da iyalina muna nan garin akan wannan sana'a.
To kamar yadda dai kowa ya fuskanta, sana'a kaji sana'a ce mai albarka. Kowane irin shashi bangarori wannan sana'a ta harkar kaji take ba matasa ayyukan yi a wannan kasuwa taku?
A insha Allahu, kamar yadda ciyaman ɗin mai faɗa wajen nashi bayani, ya taka babban gudunmuwa. Ni ma a lokacin mukami ne duk bayan ka ni da wajen sai da kaza, kuma alhamdulillah sai da kaza nan muna samun gwargwado mu samu biya mu kawo mu da bukatu, kuma mu taimaka mu wasu, kuma ɗauki nauyin iyalanmu a cikin wannan kasuwanci mai albarka.
To gashi ka zama sarkin gida, aka ka samu wannan mukami?
To wannan mukami ƙungiya ta yarda da ni kamar da ciyaman ya gaya muku, kuma ni memba ne mai sai da kaza. Ina auditor na babban ƙungiya, kuma aka ga cewa na cancanta in zo in caretaker in kula da masu yanka, kuma alhamdulillahi babban ƙungiya ta bani 100% na ganin tsaftace wuri. Kuma irin muna da hanyoyin samar da ruwa, muna da borehole, sa'ilin muna da solar, kuma muna da water pump. To ba mu da matsalar ruwa. Kuma muna da ƙoƙarin sayan magani kamar Sniper da Izal wanda muke sawa. Muna da truck, muna da leburori guda biyu wanda ke kwasan mana shara a koyaushe, suna kai mana bola. Sa'ilin muna da gas cooker, idan muka gas cooker ɗin ta kasa muna amfani da firewood kamar yadda aka gani nan kamin ta shigo nan wurin. Babu abun da muka rasa a wannan ƙungiyar tamu.
To me wani shawara za ka ba wa Mutane su ƙarƙashin ka.
Eh?
Wani shawara aka ba wanda suke ƙarƙashin shugabancin ka?
To, kamar dai da ciyaman ya faɗa, ala kulli halin da inda kake kasance kai mutum ne mai gaskiya, domin dukkan abubuwan da kake idan ba ka da gaskiya, to kamar da Bahaushe ya ce, ramin ƙarya ɗan gudu.
Vice.
To, alhamdulillah, ina ba su shawara kowa ya kasance mai gaskiya, kamar yadda doka muna da constitution.
Mun gode.
Idan aka zo da kaza yankakka, to za mu bincika mu gane wani irin yanka ne. In mu gane yankan haramtaccen yanka ne, ba za a bari ka sa cikin tukunya ba. Idan kuma kai yanka, akwai dokar da ƙungiya ta tanadar ma wanda ana iya baka suspension kuma azama tara a gare ta. Muna da wannan dokar. Kuma idan ka yanke kaza, za a bari ka take kamar mu yadda addinin Musulunci mu ya tanada, sai in kaza ta mutu. Sa'ilin kuma akwai ruwa waɗanda sai ka tabbatar da ka wanke kuma ka yi double ɗin leda guda biyu za ka sa ka wanke, sa'ilin ka ba wanda ya zo sayan kaza ka ba shi wuce.
Mun gode.